Tambaya ta biyu ta wani mutum ne daga Zaria, sunansa Muhammad Muktar. Ya kira yana tambayar, muka ce za mu amsa masa ita insha Allahu a wannan rana. Ya ce ya yi mafarki, gashi nan ya zo ya ji gashi a kansa ya yawaita, gashi ya fito kansa da yawa. Da gashi ya fito kansa da yawa, sai ya zo ya ɗau madubi yake dubawa, har sai yake ce matarsa, "Ki ga gashi a kaina, gashin ya wuce irin yadda ya saba gani, gashi ne mai yawan gaske." To idan har mutum ne mai harka, yana da kuɗi a hannunsa, sai kuma ya yi wannan mafarki gashi ya yawaita a kansa da yawa, to ana nuna masa wannan kuɗi da yake a hannunsa zai ƙaru, zai yi yawa, sannan kuma har ya rasu in Allah ya yarda wannan kuɗin ba zai bar hannunsa ba. In kuma mutum ne wadda ba ɗan kasuwa ne haka ba, to shi kuma wannan ana nuna masa cewa wannan ganin gashi a kansa da yawa ya fito, zai doguwar rayuwa ne. Shi ma kuma kasancewar mutum ya doguwar rayuwa, mun sani wannan alkhairi ne mai girman gaske, wanda har manzon Allah yana cewa khairukum man qala umruhu wa hasuna amalu. Manzon Allah ya ce mafi alkhairin ku shine wanda rayuwarsa ta yi tsayi, sannan kuma aikinsa ya yi kyau. Wannan kenan idan har mutum ya yi mafarkinsa a matsayin ya ga gashi ya fito masa. In kuma misali gashin ba na kayi ba ne, gashi ne misali na hamata, ya ga gashin ya fito da yawa, ya yi yawan da ya wuce tunaninsa, shi ma kuma wannan ana nuna masa cewa wata buƙata ce da ya jima yake da ita, Allah subhanahu wa ta'ala cikin yardarsa zai biya masa ita wannan buƙata din. Wallahu a'lam. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai na.